Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A madadin Shari'a Commission, kwamishinoni da daraktoci da dukkanin ma'aikata na gidan nan, ina miƙa godiya, ina yi muku maraba. Shugaban ɗariƙar Kadiriya na Najeriya da tawagarsa, muna yi muku maraba matuƙa da farin ciki, matuƙa da godiya dangane da wannan ziyara ta ƙarfafa gwiwa. Maganar gaskiya, magana ce ta ƙarfafa gwiwa. Abinda aka yi ba mu samu, mun ji dai ana ta yabawa a waya, amma ba mu samu wani mutum falle ɗaya ma tak da ya taso ya zo nan don ganin mahimmancin wannan abin da aka yi ba sai yanzu.
Allahu Akbar.
Yawwa, saboda haka muna matuƙar godiya, duk da dai cewar aikin ba aikinmu ba ne. Na tabbata kafin shugaban tawaga ya taho, sai da ya ta gode wa Allah, sannan ya taho ya zo ya daɗa godiya ga Allah a gabanmu. Duk da ba aikinmu ba ne, aiki ne na Allah. Kuma ya kamata duk wanda Allah ya ɗora shi a gaba ya shirya da al'umma, ya taimake su. Zancen sadaki, zancen zakka, an gamu da wani yanayi na zamani. Wato akwai masana jingim suna nan, amma sun ɓoye, ko dai babu bakin magana, ko kuma in sun yi ba za a saurara ba.
Gaskiya ne, shi ne.
To mu kuma mun yi amfani da wannan kujera da Allah ya ba mu cewar ba guri ne da ake samu ko anini ba, guri ne da za ka faɗi abin da Allah yake so, kuma ka nemi Allah ya ganar da mutane.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Malam yake faɗa, sadaki an mai da shi wani abu daban. Ana ta ɗora shi a kan doron shirme, wahami. In dala ta tashi, wai shi ma ya tashi. In dala, to abin da aka haɗa aka yi, an tara masana, an tara hukumar shari'a, sannan hukumar zakka, sannan shugabannin masallatan Juma'a da kuma shugabannin jami'a da majalisar ulama. Dukkan waɗannan kwamitoci haka aka ɗebi uku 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 uku, sannan muka aika wa Grand Kadi, shi ma ya turo da wakilci. To ba Shari'a Commission ce kuɗin ta zauna ta fitar da wannan ba, a'a, sai da aka haɗa cikakkun masana a Kano ƙarƙashin jagorancinmu da mu da zakka, don a tsaya a tantance shin me ya kamata ne. Abinda kuma aka haɗa a kansa cewar wato idan kunci ya yi yawa, to a sassautawa al'umma, ba a yi ta tafiya ba a ce an kai sadaki 100,000, 100,000 da kaza, wai biyu sanda dinari ya tashi ko kuma dala, sai kuma a kuma ƙara. Ba a auna tsananin da mutane suke ciki. To shikenan, malamai da suka haɗu sai suka ce, to wai shin ba meye ne? Ai dama ce aka yi ita shari'a dai Malikiya muke, kuma abin da aka faɗa shine aƙallu sadaqi rubu'u dinarin aw salasu darahim. To rubu'u dinarin din a lokacin da kwamiti ya zauna ya kai 191,000. To tun da wahala ta wahala, to mu dawo au ɗin. Ita au salasu darahimin ɗin, to salasu darahimin ɗin shine aka ƙididdige shi akan 18,000 da ɗaruruwa kaɗan.
Shi aka cike.
Sai muka je to mu cike. In an cike ya zama 20,000 mafi ƙanƙanta. Abinda malamai suka haɗa a kai, shi sadaki mu bashi yarjejeniya ce tsakanin ma'aurata, iyayen yarinya da mai aurenta, kuma a tsaya a yi la'akari da darajar yarinyar da darajar mai auren. E to, amma ko me za a faɗa, mafi ƙanƙanta kai ya gaza 20,000. Shi kuma ba shi da iyaka wajen tafiya, tunda Ubangiji ya ce mu ba su taskar dukiya muna da ita. To don haka mafi ƙanƙanta aka ce kai ya gaza wannan. Ita kuma zakka an zo shi ita ma an ɗora mutane a cikin wani rudani, wato ga tsananin talauci yayi yawa, aka ɗora mutane a rowa.
Aka ce sai ya ta kai dubu miliyan 13 da wasu ɗigo-ɗigo. Bayan maƙocinka ya rasa yadda zai yi ya samu zogalen da za a yi dambu ko a yi kwaɗama a ci. To idan mun dawo asalin maganar, za mu ga 900,000 ne da casa'in ko da 85 shi ne hakikanin abin da shari'a ta yadda da shi, kuma a kansa aka taru a nan gurin, masana duka suka tabbatar da cewa shi ne kimar zakka. Saboda haka duk mai miliyan 1 zai fitar da abin da Allah ya ware akan zakka. To idan da dukkanin mutane da kowane ɓangarori za a ɗau wannan a ɗauka saboda Allah, cika rukuni daga cikin rukunin musulunci, to Allah babu shakka za a sauƙaƙa wa al'umma. Amma maƙotanka wani ma yana daga cikin wani hali, bai samu abin da za a ci ba da rana, bai samu ba da daddare, sannan kuma an zo an hana ka ka bashi haƙƙin Allah. Ana ta ɗora mu akan wani abu da Yahudawa suka zo suka kawo suka ƙaƙaba mana na babu gaira babu da gangan. To shi sa malamai suka yi wannan kyakkyawan nazari, suka dawo doron shari'a, ba kuma son zuciya ba, ba hasashe ba, doron shari'ar aka komo. Abinda muka gada a rubuce shi muka zo aka faɗa, kuma muna fatan Allah ya sa mutane su ɗau wannan abin jin kai. Banda ma wannan, mu abinda muke so shari'a commission, da yardar Allah, in mun samu taimakon Allah, za mu yi ƙoƙarin faɗakar da mutane ta hanyar masallatai da jin kai, amma tsaya a dubi yanayin nan na rayuwa. Me yasa Allah ya ce ayi zakka? Saboda sassauci tsakanin mawadaci da marashi. Me ya jawo yanzu lalacewar rayuwa da taɓarɓarewar al'amura?
Rashin taimako.
Rashin taimako algatuwa. Kuma idan za mu biyo doron musulunci, wato sai an zo ana neman yan kwabban mu sannan sai mu kauce musulunci. Amma mun zo kuma muna magana shi kenan a bagen sallah sai a ta wani juye. Shi kuma addinin musulunci garin wannan zakka, sadaka da kulawa, a nan ma wato musulunci ya fi ba da muhimmanci. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Jazakallahu khair.
Kuma Ubangiji ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wan nabiyina, ya ce wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasa'ilin wa fi riqabi. Sannan Allah ya ce wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi adin. Ashe ma wato idan za a kai gargarar da ciwon ruwan ma take akan gaba dangane da wasu. Kuma an samu a ciki, ba duk da dai almajiri ne ni, ga malamai nan sun zuba min ido, amma sai da ma'aikin Allah ya ce wallahi la yuminu, wallahi la yuminu man bata shaba'anun wa jaruhu ja'i'u.
La ilaha illallah.
Ka ci ka koshi, ka ci kaji, makocinka yana mata gugu, ajalin ka zo. Manzo Allah ya ce wallahi ba ka cika da imani. Saboda haka ashe musulunci ma ya wajabta mana mu dinga bin diddigin makotanmu, mu san me suke ciki. Ba sai an zo ana rigima da kai akan wata zakka ba. Wace zakka? Banda ma zakkar ba sai baɗi ba ne? To banda zakkar yau da gobe, wato musulunci yana son ka san me makocin ka yake ciki. To da za mu samu dama dai mu samu taimakon Allah, wanda muna samu, muna kuma godewa Allah, muna godewa Allah dangane da irin kulawa da gwamnati take ba mu, da abin da muka ce muna so za mu yi tana goyon bayan mu. To su kansu al'umma muna so su tashi gaba ɗaya su taimaka mana. Wannan ruhi naku da kuka taho, ku ta san mu taimakon. Kun fi mu gata, kun fi mu galihu da kuma bakin magana. Ku tashi ku faɗa. Ya kamata mu ji kan juna, mu taimaki juna saboda Allah. Kar ka zauna kana jiran sai makocinka ya zo ya ce dan Allah ka taimake. Kakka yi dan uwanka, kakka jira sai ya ce, ko mai laifin da ya yi maka ka ciyar, ka ciyar da shi. Saboda haka ma Ubangiji yake cewa da za a zo a karɓi ran mutum a tambaye shi cewa zai da za a Ubangiji da za ka mai da ni daƙiƙa ɗaya in ciyar fa saddaku wa kun min salihina, shi in dawo in sadaka sannan in koma. Haka mutum zai nemi Ubangiji ya masa, ya riga ya makara an tafi. To idan haka ne, me yasa ma tun muna da ran ba za mu yi ba? Sai an zo muna neman ya za mu yi.
A ja da kuma ce kalla.
Ina babu, an tafi.
To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ƙara sutura. Kuma muna wannan godiya da wannan goyon baya. Muna kuma son wato da taimakon Allah kowa wannan furucin ya zama nasa. Ba na Shari'a Commission Eh, ba na Shari'a Commission, na kowa ne.
kawai. Kuma ba na Shari'a Commission ba ne kawai.
Eh, ba na Shari'a Commission ba ne kawai. Eh, na kowa ne. Eh, falyuballighi shahida minkumul ghaib. Eh, na alga ya fi ni baki.
A'a.
Kuma
Na ga kamar kana nuna ka bari.
Eh, yauwa, shi na. Eh, kuma muka sani ba gara ma wa'azin ai gara.
A'a, ba. Ai wa'azi ka gama shi, bari dai mu ji me zai ce mana.
A bai ban zakka ba ne na ƙara, bari dai Yauwa.
sai ka ɗaya, bari mu fita. Na'am.
Na'am, bismillah, dan toho na.
To, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mai girma shugaban hukumar shari'a da dukkanin daraktoci, mai girma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ta Najeriya, da dukkanin waɗanda ke tare da su don rufa ma baya. Wannan zuwa da aka yi, farko dai ne mana sallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, babu abin da za a ce illa iyaka mu daɗa nuna jin daɗi da kuma godiya gaskiya. Kamar yadda shi shugaban namu ya ambata muku, wannan zumunci da aka nuna mana zumunci ne mai ƙarfafa mana gwiwa. Ba wanda ya yi kamar yadda kuka yi. Da haka dole ko mu yaba, don kun kula mu. An ce kulawa Yabawa.
yabawa.
To muna roƙon Allah ya fi ku yabawa. Alhamdulillah, gaskiya hukumar shari'a sai dai mu gode wa Allah. A baya ta zama shara, amma yanzu ta dawo shari'a.
Wai ana ce mata Shara Commission.
Eh, shara.
Haka ne, haka take da.
Wai Shara Commission.
Gaskiya ne.
Yanzu ta dawo tana nan a Shari'a Commission kamar yadda take.
Alhamdulillah.
Da haka abin da muke son mu daɗa ƙarfafa muku gwiwa kai shi ne, in Allah ya yarda muna tare da dukkanin al'umma, wanda duk ya yarda zai bi gaskiya, to muna tare da shi. Kuma a taho, domin muna son mu ga al'umma tana tahowa. Muna buƙatar shawarwari, muna buƙatar irin wannan ƙarfafa gwiwa da kuka yi mana, muna buƙatar dukkan wani taimako da ya kamata a ba mu. Ba za mu iya mu kaɗai ba, aiki ne na Allah. Don haka so muke aika ma kama mu kama mu ɗora cikin yardar Allah. To mun san ko idan muka samu haɗin kan jama'a, muka dunkule muka zama abu ɗaya, to cikin yardar Allah duk wani aiki zai zo mana da sauƙi da
Insha Allah.
Insha Allah.
Mun sani cewar addu'o'i da ake ta yi mana ma kafin a zo, wannan ya taimake mu wajen samun nasarorin da muka samu. Musamman shi malam ya zama amini, ko yaushe ana tare da shi. Kamar da ya faɗa, zai wahala a ɗauki wani lokaci mai tsayi ba tare da an tuntuɓi juna ba. In ban da wannan nauyin ba kuma da aka ɗora mun, zai wahala mu rufe sati 2 to ba mu haɗu ido da ido ba. Da aka yawanci ma kuma ina gida ko da wani lokaci. Akwai duk da dai Alhaji yana kusa. Lalo. Eh to, Hajiya ka san tana kula da ni sosai. Duk da dai na ce ko cin hanci ake bani kar in sa ya ƙari, amma dai Allah ya inganta lafiya. Wallahi mun gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, to, za mu samu
Cikin nan ai muka.
To, ga propagation ko shi kuma na Abdullahi.
صلوا على النبي.
Propagation tun da mun riga mun zama, ba shigar da mu zai ba ya san.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.